Faɗi, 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 me kake so?
Nura.
Na'am.
Nura, idan ka guje ni, Nura, a haka, Nura, tsakanina da Allah, idan har ka ga bai magana da kai yanda nake so ba, zan iya rasa rayuwata tsakanina
Allah ya kiyaye.
Ba za ka rasa rayuwa ba in Allah ya yarda.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Allah, a sanadinka, a sanadin sonka, wallahi har ta sa ina da aure kuma na kashe aure a
Me kai, me kai, me zafi, me fa?
Don neman in zo in ganka kawai.
To kai baka ji Nura yana kullum a riƙe aure, a kula da aure ba?
Kai, Me haka, Me zafi?
Ni waƙoƙin da yake suna.
To yanzu ya kake so ne?
Faɗi ya kake so ai.
Yanzu sarki mu ƙara samu da askiya.
Faɗi yanzu me kake so ai kai?
Eh.
Zuciya ba za ta yadda in yi magana.
Ka san wani abu? Sarki.
Nura, duba.
Wallahi ka gane. Sarki, saurare ne nan dan baka Ka gane?
ko ba da ka gani na ko ba baban da shi. Baban mu ya rasu. To duba Nura, saboda Allah na taso daga garin Neja. Saboda Allah
Me kake so yanzu ai? So nake na ji kawai, me kake so ai?
Maka?
Don Allah Nura, ni dai ina so in kasance tare da kai. Don Allah Nura.
Kamar ya?
Kamar yaya?
Don Allah Nura, duk inda kake ni bana, ni ina tare da kai. Ka san akwai wani Nura, don Allah na ce maka, ni bani da wani uzuri in ban da ke in ganka tare da ni. Don Allah.
Kana ji na?
Don Allah.
Tsaya ka ji. Kana ji na? Ka yi haƙuri. Yanzu ba ka gan shi kun gaisa ba?
Nura.
A ka dai ji ma kudirin kuma abin gaskiya bai
Nura.
Abin da kake faɗa ba abu ne wanda zai yi ba.
In dai ka guje ni, ni tsakanina da Allah zan iya rasa rayuwa.
Don girman Allah ka daina faɗar haka.
Don ƙaunarka, wallahi kuwa, tsakanina har da girman Allah, wallahi.
A ba wa musu an kai ba, amma dai abin da dai ka faɗi gaskiya bai yiwa.
Wallahi ka ga jiya a Kaduna ni kwana, tun jiya ni taho. A Kaduna ni kwana.
Kai mu ka faɗa mana kuma ba wai musu mun kai ba.
Sai ka buga waya aika muka.
Wannan maganar da ka kana ji na?
Rayuwata wallahi ya zo ƙarfe 2 na dare ya ja ni ya kai ni wani lungu a Kaduna, ya ce man ko in bashi 6,000 ko kuma in rasa rayuwata.
In da yaudara ce.
Yanzu kana ji na?
Amma dai
Ni ce mai Kano za ni, don Allah ya tausaya ma, har rusunawa a gabansa ne ina ta roƙonsa, yawa Allah yawa annabi in bashi 4,000 wallahi.
Adam A. Zango zindiki ne. Bayan ya yi addu'a ƙarar a social media, kowa ya gani, yake cewa Allah ya canja mishi sana'a wata daban ba sana'ar fim ba. Sai ga bidiyon shi ya bayyana lokacin da Sheikh Adam Ashaka ya kai mai ziyara, yana cewa wai in fim haramun ne ya roƙi Allah, ma'ana in haramun ne Allah ya shiryar da shi, ma'ana ya bari. Wannan yake tabbatar da cewa cikakken zindiki ne. Yanzu bai ishe ka ka gane cewa fim haramun ba ne? Wannan fitowa da shaf ɗin ƙirjin mata da suke yi ɗin, Allah ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani ya ce mata su rufe jikinsu in za su fita, ku kuma a sana'ar ku a cire hijabi. Kai ka ce wannan in haramun ne, kana kokonton haramun ne, har kake cewa wai a Saudiya ne kai wannan addu'ar. Wai kana tabbatar ma kenan idan da a ce haramun ne da Allah ya amsa maka addu'a saboda zindiƙanci. Wannan babban kuskure ne jama'a, ka je ka aikin hajji ne da kuɗin haramun, domin duk wanda ya samu kuɗi ta hanyar fim, wallahi kuɗi ne ya same ta ta hanyar haram. Islamically jama'a, muna magana ne a musulunce ba a jahilce ba, magana muke a musulunce. Muka yi maka nasiha cikin aminci, amma waɗannan jahilan magoya bayan wai suka fito wai suna zaginmu, suna cin mutuncinmu saboda mun yi maka nasiha. To wallahi muna sake tabbatar maka, ka ji tsoron Allah ka bar fim. Fim haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da tarbiyya, naku ya ci karo da nashi. Ku bar wannan sana'ar ku dawo kan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar da gaske kuke addini. Maganan cewa fim in haramun ne, fim haramun ne kai tsaye, babu wani shakka, kada ka kuskura ka yi shakka. Wallahi fim haramun ne, ana rusa tarbiyya, ana rusa tarbiyya. Wannan magana ce guda, gwara ka tuba, ba wani maganan cewa wai za ka yi sako-sako a nan wai in.